Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shiri ne wanda yake kawo muku waƙoƙi na shahararrun 'yan dambe wanda suka shuɗe da kuma wanda suke lokaci a wannan lokaci. Kuma shiri ne wanda ni nake kawo muku a wannan lokaci, ni kuma ya gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda za mu dinga kawo muku shi lokaci bayan lokaci domin wato tada ku a harkar wannan wasa na gargajiya. Kuma ga masu bibiyan mu a yanar gizo, na san idan mutum yana so ya ji waƙoƙi zai dinga tuntuɓa domin yana so a tura masa ga shi sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Za mu tsallaka waƙar Bokan Ɗan Sama'ila. Waƙar Bokan Ɗan Sama'ila ita ma tana cikin waƙoƙi da ta shahara kuma wanda shi Alhaji Labaran Ɗan Gwamba yake ji da ita. Na san a wannan lokaci masu kallo za ku so ku ji wannan waƙa. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, mu tsallaka waƙar Bokan Ɗan Sama'ila.
Allah taimaka min, Allah a gaza min, Allah taimaka min ba don laifin da na yi ba. Ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan ba, ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan ba. Mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban. Kura da shan bugu garidi da kariɓe kwabbansa. Yau da mara mai bindigan yaƙi. A'a, takara da nesa, takara kamayi, takara da nesa, takara kamayi daga Jamus, hagu Roma ɗaya da haushi da ya kamo su. Mai gida sarki ɗan Isa bare na da ƙauna ba. Alhaji Aminu mai anguwa, ina Alhaji Tanko daraktan magina. Magaya ƙin bardan Zazzau ciyaman da ba a mai da kamasa. Labaran ɗan Gwamba ya gode. A'a, ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan ba. Ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan ba. Mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban. Yancin ɗunya daban, masu baƙin baki daban. Irin haka ka gaba kyawu.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wannan waƙa kusan za mu iya cewa ka samu award a kanta.
Na'am.
Wanda shi kansa mai bin wannan waƙa, shi Boka, na san na ga kyaututtuka da aka bashi da dama akan wannan waƙa da yanda yake bin rawar da yanda yake bin salon waƙar da kuma yanda yake bin salon rawan.
Kwarai kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Waye Boka?
Bokan Ɗan Sama'ila yaro ne ba kuɗi. Sannan kuma yana buga ma kudu dambe, sannan kuma yaro ne mai dambe gwargwadon hali yadda Allah ya bashi. Sannan Boka yaro ne shi ma wanda ya zamanto Allah bai masa ruwa ba idan ya samu inda yana tare da makaɗi. Sannan Boka akwai dambe da Gurmaɗa da Jamus, kowa ya san wane ne Boka, sai dai in kaddara faɗuwa ta zo, ka san ko shigo wannan ciniki na dambe to ya shigo cinikin faɗuwa. Amma dai gwargwadon hali Boka shi ma yaro ne wanda ba laifi tsakani da Allah, insha Allah.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, waƙa nan ta Boka za mu ga in kana yin ta da shi wazirinka da sauran makaɗanka, za mu ga kuna yin ta bakin rai bakin fama. Me yasa kuka ɗauki wannan waƙa a matsayin wata waƙa wanda kuke ji da ita a harkar kiɗan dambe?
Yawwa, akwai dalili. Na farko, idan ka ga idan an ka ɗauki kiɗan mutum, ka ga da makaɗan da mu duka kowanne mu ya kama jikinsa, to gaba ɗayan mu mun san abin da muke yi. Saboda menene abin da muke yi kuma mun san wanda muke wa. Na farko dai, ka san in ka ɗauko kiɗin rago duk wanda yayi daɗi, in dai ba zai taso ya nuna maka shi ɗin ne ba, sai ka ji a zuciyarka kai ma dai gwiwa ka sai ba ƙarfi. Ehe, amma in dai ka taso mutum ya nuna maka shi ko za a cinye shi zai yi ɗin nan, to a wannan kadamin kai kuma zaka ji kai ma Kai ma da kanka ka samu ƙwarin gwiwa.
Wato ina fahimce ka, Alhaji Labaran, a ku makaɗa ku kanku kuna son jarumi.
A to, me amfanin rago ko a gidanmu yake? Rago ko a gidanmu yake, me amfanin sa?
Gaskiya ne.
To ka gani.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, kafin mu zai ci lokaci na hararan mu, kafin mu kai ga masoya da kuma abin da ka alherin da ka samu a wannan waƙa, mu ƙara waƙar koma waƙar Bokan Ɗan Sama'ila cikin minti.
Ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan ba, ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan ba. Mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban. Boka mai sai da magani, mutuwa ta wuce. Bale Ɗan Gwamba mai waƙa. A cikin waƙan nan ta boka in tuna da cuwa-cuwa Aminu, cuwa-cuwa Aminu, cuwa-cuwa Aminu, ina babawo. Ɗan Gwamba, ina Alhaji Sani Lauya, Allah ji kan maza sun ƙaura. Yariman Kudawa, Lauya Yariman Kudawa, na Alhaji Hamza ɗan Bara mani coge, na babba da bai. Allah ji kan Sani Lauya ya huruce. Bare da sharaɗa Haji Hamisu, Allah ƙara imani. Bare da sharaɗa Haji Hamisu, bare na da ƙauna ba. Mai anguwa Safiyanu, baban Yarima, baban Fati, ban rena da girmanka. Mai anguwa Safiyanu, baban Yarima, baban Fati, Allah ja da zamani. Saba. Takara da a'a, takara da nisa, takara kamayi, takara da ni daga Jamus hagu Roma ɗaya da haushi za ya kamo su. Yawa.
Alhaji Labaran Dan Gwamba. wannan Ni kaina ina jin daɗin wannan waƙa wallahi.
Na'am, Malam Ali. To.
Ina jin ta sosai, tana shiga ta.
Gaskiya ne, Alhaji Ali.
Wani alheri ka samu a wannan waƙa, Alhaji?
To alhamdulillah, alherin da ba zan manta ba, akwai wata rana ina Mina, na zo ajin Bahagon Ɗan Kanawa a gidan Ali Zuma, na zo damben safe.
Daidai.
Alhaji Aminu Mai Anguwa ranar nan ya nuna mini shi fa kuɗin asali ne. Ya yi min 15 ta arziki a wannan ranar ba, wanda har abadan wannan ranar duk alherin da zai ƙara yi mini sai na ƙara tunawa da wannan ranar. In ko gida da mota zai bani, wannan ranar ta farko sai na tuna da ita, saboda ya karrama ni a ranar nan wadda ni ban yi tsammani in samu wannan karramawar ba. Sai na biyu, Allah ji kan maza, Alhaji Sani Lauya. Ina kiɗa a nan Maraba, a nan Maraba, a Kano. Ina Kano wata rana sai ya kira ni ya ce ga saƙo nan yayo, turmi biyu, turmi uku na zane. Ya ce na ɗaya matana marigayiya Hassana lokacin tana raye, da kuma matana Aisha. Ya ce turame biyu su adda. Sai yadi 20 na wani yadi haka mai kyau. Ya ce mini ni yadi 10, Ɗan Moyi yadi 10. Kuma haka na ɗauke su na kama Baba Ɗan Moyi, na ce gashi, in ji Sani Lauya. Kuma na bashi lambar waya, na ce kira shi ya yi godiya. Kuma ya turo kuɗi wajen kusan 15,000, ya ce ni in riƙe 5,000, in ba yara na 5,000, in ba Ɗan Moyi 5,000. To ka ji abin da yasa ba zan manta da Alhaji Sani Lauya da wannan yari, wannan me yake suna, fiya fiya kashe kwari na ɓangaren kuda ba, Alhaji Aminu Mai Anguwa.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, lokaci na hararan mu.
To alhamdulillah.
Na san wannan ma za ka dan so ka ba da nan waya.
To baya ba damuwa. Lamba na dai ita ce 070 6278 6759. Lamba waya na kenan insha Allah.
Masu kallo, a wannan shiri namu na 'yan mazan jiya, shiri ne wanda zai dinga kawo muku tarihin 'yan dambe da kuma waƙoƙinsu. Kuma na san za ku dinga bibiyan mu a shafukanmu na YouTube da Facebook da Instagram da kuma Twitter. Na san shafinmu na YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya, sai shafinmu na Facebook shi ma mai suna Matatar Gaskiya, Da kuma shafinmu na TikTok mai suna Aliyu Muhammad. Za ku dinga samun irin waɗannan waƙoƙi a kan waɗannan shafuka namu. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, a rufe mana wannan waƙa ta
Allah taimaka min, Allah a gaza min, Allah taimaka min, ba don laifin da na yi ba. Sannu da fama mai jiran yaƙi. Na gaya maɗiyan gurumada, na gaya majamusa, karo da boka ba ƙarami abu ne ba ɗan gwamba. Aha. Taho dodo baran mala. Taho da shiri wani yaƙi. Sabayi suna raki.
To masu kallo, laifin daɗi ƙarewa. Na san a wannan rana ƙarshen wannan kawo muku shiri kenan na 'yan mazan jiya. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da kawo muku irin wannan shirye-shirye, kuma ga waɗanda suke bibiyan mu, idan mutum yana so a yi masa waƙa ko waƙar wane na cikin 'yan dambe, zai kirawo Labaran Ɗan Gwamba ko kuma ya kira ni mai suna Aliyu Muhammad a wannan lokaci. Namba waya ta ita ce 08037818490, 08037818490. Ga waɗanda suke bibiyan mu masu kallo, sai wani lokaci in Allah ya ƙara.
To kuma abin da zan ƙara cewa, Haji Ali, idan Allah ya ƙara ba mu dama, kaga akwai ɓangare guda biyu wanda ba akwai waɗanda ba mu taɓa ba, mu taɓa Gurmaɗa ba, cikon kuma Kudawa ba mu taɓa ba. Idan lokaci ya ba mu nan gaba, akwai irin su waƙan Mai Takwasara, akwai irin su waƙar su Garkuwar Cindo ko Manu na Garkuwar Cindo dai da sauran dai waɗanda suka sawwaka, da kuma cikon na Kudawa, insha Allah.
To masu kallo, Za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan lokaci.
To muna godiya.
Mun gode.
To masha Allah.
Allah ya sa ƙara haɗa.